A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mabarkin ka yi mafarki ka ga ƙwandalolin kuɗi sun doki junansu sun yi caras. Ga abin da Aisha gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 223, babu zadi, babu da yake magana akan harfin zadi, yake cewa a duk wanda ya ga ƙwandaloli ko a ce kuɗaɗen da kuɗaɗe na watan na ƙarfe ba na takaddu ba sun bugi junansu, ko dinarori ko dirhamomi sun bugi junansu, to lallai mai waƙi da wani labari ne zai samu a wani namiji wanda yake ya iya magana, ya iya zance, ya iya yin kalami, kuma yana da matuƙar dabara da wayo. Kuma suka ce a'a, wani namiji ne mai biyayya, mai iya fahimtar da mutane in ya zauna ga magana, kuma lalle baya karɓar lada domin wa'azin da yake. Wasu suka ce a dinarorin kuɗi ko dirhamomi na ƙarfe, a lalle idan sun bugi junansu wani labari za a samu mai daɗi, idan ba su bugi junansu ba talauci ne. Wasu suka ce a zance ne na riya wanda za a yi shi ana kambama baki ko ana yin daɗin murya in mata ne. Saboda haka a taƙaice dai, idan mutum ya mafarkin darahimomi ko dirhamomi na ƙarfe sun bugi junansu, zance zai ji mai daɗi, amma akwai annamimanci a ciki. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.